Ga irin dalilan da Sanata Kawu Sumaila ya bayyana na dalilin da ya sanya ya fita daga jam'iyyar NNPP mai mulki a jihar Kano, da ya bayyana cewar kaɗan daga cikin dalilan sun haɗa da rashin shawara da ba a haɗa kai a jam'iyyar, wanda kuma baya ba haka al'amarin yake ba. Kazalika har ma da ayyana korarsu da aka yi a baya daga jam'iyyar ta NNPP, wanda ya bayyana cewar duk wannan wani al'amari ne na rashin tsari. Ya kuma ƙara da bayyana cewar akwai ƙuduri da ya gabatar a gaban majalisa na neman jiha a yankin su da kuma ƙudurin baiwa ƙananan hukumomi 'yancin su. Duka waɗannan suna kaɗan daga cikin jerin digajigan dalilan da ya sanya ya naɗe kayansa tare da kulle ya kuma fice daga wannan jam'iyya. Daidai lokacin da tuni Sanata Kawu Sumaila ɗin da kuma ɗan takarar gwamnatin jihar Kano a zaɓen da ya gabata, Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, da ma Abbas Sani Abbas, haɗi da tsohon kwamishina jihar Kano Digwal, da kuma tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano wato Dr. Baffa Bichi da Kabiru Alhassan Rurum, aka hange su a gaban shugaban jam'iyyar APC a Najeriya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kamar yadda idon ku yake gane muku. A yammacin wannan rana kenan ta ranar Alhamis 24 ga watan 4 na shekarar 2025. Da farko dai bari mu fara da Kawu Sumaila cikin dalilansa da ya bayyana na fita daga jam'iyyar. Daidai lokacin da madugun ɗariƙar Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana cewar babu wani abu da aka yi musu a wannan jam'iyya da suke ta wannan al'amari.
To, gani nake akwai dalilai da yawa. Ni kamar yadda kace, an zaɓe ni ne na wakilci al'umma. Kuma mutane sun zaɓe ni ne a lokacin da aka yi yaƙin neman zaɓe da zaton wasu abubuwa da suke ganin za a iya sauƙaƙa musu. Na yi yaƙin neman zaɓe a wayannan local government na guda 16, na ga halin da suke ciki, na zauna da mutane daban-daban, na ji bukatunsu, kuma na yi musayan a tattaunawa da jama'a ta wannan yankin. Na fahimci ya zama mana wajibi mu je mu nemo wasu abubuwa wanda cikin gaggawa za mu iya kawo sauyin da da ba a iya samu ba a wannan yanki namu, domin yanki ne da yake cike da ƙalubale da yawa. Musamman na ɗauki abubuwa kamar guda uku zuwa huɗu. Na farko harkar ilimin mu, na biyu harkar lafiya, na uku harkar ruwan sha da dam dam namu, kamar yadda na yi wa mutane jawabi, da kuma wasu daga cikin hanyoyinmu, saboda kwazazzabai da ramuka da muke da su a wannan yanki namu.
To, ana iya cewa ba laifi aka muku ba, kamar yadda shi kanshi jagoran NNPP Rabiu Musa Kwankwaso ya faɗa.
To, ba za ka iya cewa ba laifi aka yi ba. A gaskiya akwai abubuwa wanda muka lura, kamar daga sanda muka fara muka shiga muka yi yaƙin neman zaɓe da kuma sanda aka kafa gwamnati, an samu saɓani a abin da muke zaton zai iya ko haka za a ci gaba da tafiya. Na duk abin da ya taso a zauna a yi shawara ga baki ɗaya, a ji ra'ayinka domin samun nasara gaba ɗaya. A haka muka yi yaƙin neman zaɓe, amma daga wannan lokacin zuwa baya baya an samu saɓanin haka. Kaga tunda an samu saɓanin haka ya faru kuma bayan gabatar da wasu ƙudurruka da na yi, ya janyo wasu daga cikin jagororin jam'iyya ba su ji daɗin wannan ƙuduri da na gabatar a cikin majalisa ba, kamar irin na bawa ƙananan hukumomi haƙƙinsu, kamar irin bawa ita yankinmu shiga cikin sahun masu neman jiha a jihar Kano. Duk irin waɗannan abubuwa sun dan samu an dan samu saɓani tare da su. Wannan yana cikin dalilai. Kuma ita jam'iyya ba ta yi wani tsari ba kuma da ta wani tsari da za ta iya neman kama ta zauna ta ji me dalilin da yasa kai wannan, me yasa kai wannan. In kana da hujja ka kare kanka, in baka da hujja ba da haƙuri a ci gaba. To ba a yi ba, kawai dai magana ake yi ta sai dai kawai yadda kaga an yi ka yi, ko da yayi ma daɗi yayi wa mutanen ka daɗi, ko da bai yi ma daɗi ba bai yi wa mutanen ka daɗi ba. To wannan gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da ya sake janyowa rashin fahimtoci a tsakaninmu. Kuma in ba a yi mana laifi ba, a za ka iya tunawa shugaban jam'iyya ɓangaren ta na karkan na jiha ya fito ya ce ya kore mu. Ka taɓa gani an kori mutum babu zancen ka kira shi ka kafa masa kwamiti na ladabtarwa ko kwamitin bincike akan abubuwan da ya yi, ko ka aika masa da takarda ya amsa maka akan wasu abubuwa da ake ganin ya yi su ba daidai ba? Kawai sai dai ka shiga cikin gidan rediyo ka ce ka kori mutum ko ka dakatar da mutum kawai saboda wani abu da kake kallon ya saba da tunaninka. Ai kaga abubuwan nan ba a koyi aka yi su ba. Saboda haka shin zama za mu yi mu ci gaba da waɗannan rigingimu ana ta cewa ka ce na ce?
Jawaban Sanata Kawu Sumaila kenan kamar yadda kuka ji cikin al'amuran siyasa. A hannu guda kuma da madugun ɗariƙar Kwankwasiya da Rabi'u Musa Kwankwaso tambaya yake me ma aka yi musu a jam'iyyar bayan sun more ta da suke irin waɗannan abubuwa.
Ta ilimi sai ya yi wani abu shi ne ke cewa makuwa mutum kawai ka ya ruɗe. Su wannan yanzu wannan yan majalisa da suke ta hayaniya, su sanata, su waye, ni da mutum ya fi waye zaɓe su a wani wuri aka yi mutane za su sake masu kujera ba. Yanzu duk a cikin su banda su kowa akwai wanda ya samu iyakacin abin da suka samu daga sallar Ko su ba sani.
Ko su ba sani ba.
Amma haka kawai Iblis sai ya busa, sai ga mutum ya ruɗe, bai ta bargada, ka rasa ma me yake ci wannan, wai me ya same shi wannan maganganun ma da yake ba.
Wannan kenan. Bayan wannan kuma, kamar yadda muka labarta muku, mataimakin Dr. Abdullahi Umar Ganduje na musamman wato Aminu Dahiru ya bayyana a yammacin wannan rana cewar shugaban jam'iyyar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya karɓi waɗannan jigajigai a jam'iyyar ta APC daga jam'iyyar NNPP, kamar yadda idon ku yake gane muku. Kamar yadda muka lissafa muku da suka hada da Kabiru Alhassan Rurum da kuma Kawu Sumailan da Digwal da tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano Baffa Bichi da sauran makamantansu. Siyasar Kano, sunana Fahad Kabir Mai Tata.